Wato kun san maƙiya Annabi masu ƙaryar sunna ba su taɓa tsammanin akwai wani zamani da zai riske su wanda wani ɗa zai fito ya jijjiga su, kuma suna ji suna gani su rasa yadda za su yi da shi ba, irin yadda Peace Ambassador ya musu. Ku duba duk irin sharrin da mutanen nan suka iya, amma a yanzu ya daina tasiri. Allah ya karya kadarin su baki ɗaya, sun rushe, babu hujja. A mangare su da hujja, a sussuke su da babbar riga, su zana a goge, a zana su gagara gogewa, su tambaya a amsa, kuma a tambaye su su gagara fita kunyar mabiya, saboda ba su iya amsa. Daga saman su har ƙasan su an rasa wanda zai fito ya fitar da su kunya. Idan aka rasa yadda za a yi, a hau mumbarin a yi kira, a shiga masallatan duka a yi kururuwa cewar wannan fa a kama shi, zai haifar da fitina fa, yana ƙaryata manzon Allah ne, cewa duk irin ƙazafin da za su yi masa sun riga sun yi, sun ga abin ya ƙare, babu hujjar. To sai dai zagin da ƙarya da shari kawai. Yanzu sai a ce to an bar ma Allah, ya akwai hukunci gaban Ubangiji. Ku duk sharrin da kuka aikata kun manta za a haɗu gaban Ubangiji ne? Wato tsabar wawan tunani irin na mutanen nan, su suna ganin da bayyanar su zuwa yanzu har sun yi kafuwar da babu wani wanda ya isa ya da'awar aƙidarsa in ba su ba. A addinance, a hukumance, a gwamnatance suna iya rusa kowa dan su rusa da'awarsa su kaɗai su kafa nasu. Watan in ba kai wanda suke so ba kake tare da su, to baka isa kai ba sai su. Ku ɗin yaushe kuka zo? Dokar ƙasa ce ta baku dama ko kuma dokar addini cewa ku kaɗai za ku yi naku, wani bai isa ya nasa ba? Wannan ita ce babbar damuwar da ake fuskanta har kullum. Saboda haka doka ta addini da constitution na ƙasa ya ba wa kowa dama ya yi da'awarsa, matsawar ba zai tada fitina ba, ya yi abin da ya fahimta na addini ko na aƙida. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, ka yi kuma kira idan ka samu mabiyanka, shikenan. Mun gode wa Allah da doka ta ƙasa da kuma ta addini ba ƙarƙashin wani littafi take ko wasu malamai da za a ce dole sai an bi su sannan mutum ya yi da'awarsa ba. Ai shakka ya masu suka ba bin ku yake gidajen ku ko kuma ya kira iyalan ku ya zo ya zauna da su ko ya kwankwasa muku ba ya ce ku fito ku bi shi, ku daina bin masu ƙaryar sunna. A'a, yadda kuke tura wa'azozin ku na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yake zuwa ya rusa na ƙaryar bin sunnar annabi da kuke yi. Kuma gashi taya aka yi nasa yafi naku tasiri, kuma kullum shari kuke masa, amma abin ƙara hauhawa yake ci gaba ake. In ka duba duk mabiyansu ne yanzu suke ritaya aka kwashe da wasu 'yan ɗariƙu waɗanda ake samun ci gaba yanzu. Ga nan kullum abin ƙara ɗaukaka yake da faɗaɗa, saboda idan gaskiya ta fito ƙarya kwashe kayanta take. In rana ta fito tafin hannu baya iya kare ta. Ƙaryar ku ta ƙare, babu hujja, ba ku da makama. A faɗi ku faɗi a goge, kuma a faɗa ku gagara gogewa. Wannan ya kafa tarihi har duniya ta tashi baki ɗaya. Tun daga saman ku har ƙasan ku an gagara waɗanda za su fitar da ku kunya. To saboda haka in ana maganar hukunci ga masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne maƙiya manzon Allah. Shi yasa kuka ji muna musu laƙani da maƙiya Annabi masu ƙaryar sunna, saboda su kansu sun tabbatar su maƙiya annabin ne, saboda rena manzon Allah da cin zarafin manzon Allah da suke da kaskanta matsayinsa da wato wulaƙanta janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma da sunan da'awar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wata magana ta kaskanci da wulakantarwa da za a gaya wa iyayensu ko ƴan uwansu ko sarakuna ko wani gwamna. Yanzu irin tozarcin da Lawan Mai Kwarkwata yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gwamnan jihar Kano yau da yanzu an daure shi. Amma saboda su ba mutuncin Annabi suka sani ba, addinin ne a gaban su ba. Gashi muna bin sa bashin hukunci na zagin manzon Allah ba a yi masa ba, wai har ake neman wani. Ai kun san tun daga kan Sheikh Abdul Jabbar hukuncin zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina aiki. Me yasa nace ya daina aiki? Ai saboda shi ma sharri aka yi masa, aka yi masa kazafi akan abin da bai aikata ba dan a cimma manufa. Da aka haɗu da azalumar gwamnati aka haɗa hannu da ita. Ai da hukuncin kisa suka yi niyyar yanke masa su kashe shi. Me yasa ba su kashe shi ba? Saboda sun san ɗaukan alhakin zai yawa, sun san fitina za su tambayo ma kansu saboda al'umma ba su amince ba. Shi ma kansa kuma bai yarda ba da laifin aka kakaba masa hukunci ƙarfi da yaji. Da haka lokaci yayi da za a wanzar da adalci a kuma tabbatar da shi. Matsawar ba za a yi wani adalci ba, to dole mu fito mu faɗi gaskiya. In ana son adalci a yi ma kowa. Sun san idan suka sake yanzu aka hukunta Lawan, ai kes ɗinsa yana gaban kotu. Ku gurfanar da shi idan san annabin kuke yi da gaske, shi ma a hukunta shi, ku gani idan zai dawo. In hukuncin kisa bai tabbata a kansa ba, ko kuma a ci gaba da tsare shi, shi ma ba mu san matsayar da yake ciki ba, irin yadda aka yi Sheikh Abdul Jabbar. Azzalumai, munafukai kawai masu bin koyarwar ƙarya. Ku zo kuna kaskanta manzon Allah, kuna nasabta masa abubuwa marasa kyau, ku nasabta shi da dabbobi waɗanda ko iyayenku aka yi ba za ku ji daɗi. Me ya bambancin sa da fastan da ya fito ya ci mutuncin manzon Allah? Ai duk mutuncin da ake wa manzon Allah, waɗannan masu ƙaryar sunnan maƙiya manzon Allah su ne mafari, su ne sula, saboda su suka rena manzon Allah, suke zagin manzon Allah, suke cin mutuncin, suka nuna wa duniya ba shi da daraja, da sunan kuma wai karantarwar bin Annabi. Kun taɓa ganin Kiristoci sun zo suna wulaƙanta Annabi Isa alaihi salam haka nan, su ce bin tafarkinsa suke yi, shi suke bin koyarwarsa, kuma su kaskanta shi, su nasabta masa abubuwa kazamai? Sai masu ƙaryar sunna maƙiya manzon Allah. Da haka ku fara ba da goyon baya ko ku ba da naira miliyan 1 a je a yanko kan Lawan Mai Kwarkwata. Tukun aka yi masa hukunci sai mu tabbatar an yi adalci. Kuma Sheikh Abdul Jabbar muna kira har kullum a sake shi a yi masa adalci domin kare martabar manzon Allah yake. Dama an yi ne don a cimma manufa. Irin wannan sharrin ne suke taiwa Sheikh Yahaya masu suka Peace Ambassador domin su samu su jefa shi. Wai suna kiransa ya zo Me yasa bai zo yayi magana akan wanda ya kashe manzo Allah ba? Shikenan sai ya bada kwangila ya ce aje a yi ta'addanci, kuma daga baya ku samu hanyar da za ku zo ku ce ai dama dan ta'adda ne, ya saba tura a kashe mutane. Yanzu wannan magana da kuka yi, kuka saka kuɗi cewar aje a yanko kan wannan GS Emmanuel Garba Emmanuel ɗin nan saboda ɓatancin da ya ga manzon Allah, in Peace Ambassador ne yayi wannan, wallahi alazim su za su fara yaɗa sharrinsa su ce ga yanan, ai abin da ake faɗa akan shi gaskiya ne. Ba za su duba cewa yayi dan ya kare martabar manzon Allah bane. Da haka ba mu da mafita yanzu, za su yaɗa shi su ce ga yanan shine yake tura a je a kashe mutane. Da haka yanzu ba mu da mafita da ya wuce a jawo hankali ɓangaren musulmai su ja hankalin nasu kamar yadda muke tura sakonnin nan. Kiristoci muna kira gare su ma su ja hankalin nasu, kowa a yi zaman lafiya tsakani, a zo a yi sasanci, gwamnati ta shiga tsakani, hukuma ita ya dace ta kawo mutum ta zartar da hukunci. Domin yayin da aka ce wani ya yi ɓatanci ga manzon Allah, aka bari al'umma ne suke ɗaukan hukunci, to wasu da gayya za su yi wa mutum bai yi ɓatancin ba su zo su ce yayi, kuma su kashe shi don cimma buri, kamar yadda misalin masu ƙaryar sunna za su iya aikatawa, dama sun saba aikin su ne wannan. Da haka mun gode wa Allah da ya nuna mana haske, yake kuma ƙara fahimtar da mu abin da muka fahimta na gaskiya, ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ya maka daɗi ko bai maka ba, mu faɗi gaskiya a zauna lafiya. Ba ka da zaɓin da ya wuce tunda Allah ya halicce ku da kai da Kiristoci a society ɗaya da ma waɗanda ba su da addini. In za ka yi koyi da manzon Allah da gaskiya, ya zauna da su cikin aminci da salama, su yi masa kyauta, ya yi musu, har ajiya suke bashi, suke kiran shi da aminin lahi, lakanin sunaye kala kala na aminci sun yi wa manzon Allah. Me yasa kai baka koyar da haka ba? Kullum cikin ta'addanci kake. Wannan ya zo ya zagi Annabi Isa, su ba su fito sun ce a kashe mutum ba ko a ɗauki mataki a kansa ko kuma wani abu dangane da hakan. Babu ma wanda ya magana in ba yanzu da suna su ya taɓa su ga ana shirin kashe nasu ba. Kuna tunanin idan aka kashe nasu su za su bari? Yayin da za su juyo su ce za su yi martani su taɓa waɗanda suka kashe nasu, su ma waɗanda aka yi wa martani yan uwansu ba za su bari ba. Ƙasa ta rikice kenan, shikenan an wato an lahanta zaman lafiya baki ɗaya. Ga can yan bindiga suna kashe mutane, nan azzaluman shugabanni suna yi, nan kuma ga rikicin addini ya barke. Babu yadda za a yi mu zauna lafiya. Zaɓin mu kawai guda ɗaya ne: mu zauna lafiya, mu daidaita da juna, mu samu salama, a barwa doka ta yi aikinta, a shigar da ƙorafi akan wannan, a zo a gurfanar da shi.